Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙasa Ruƙayyatu ta da kanta ta ce, "Inna, na zo sanarwa baba zan fita ne dama." Tsaki Inna Habiba ta ce, "Wani sabon salo ne kuma dan za ki fita sai kin zo kin sanar masa? Ko ko uwar taki ce ta turo ki da wani mugun abin kika bige da cewa kin zo sanar da shi za ki fita? Dan dai a iya sani na in an aike ki ba sanar masa kike yi ba." Muryar baba ta jiyo cikin tsawa ya ce, "Ya isa haka Habiba, ke Ruƙayyatu wuce ki tafi abinki kin ji?" Rabawa Ruƙayyatu ta yi ta gefen Inna Habiba ta fice daga ɗakin. Tana jiyo muryar Inna Habiba tana cewa, "Shegiyar yarinya kawai mai siffar aljanu. Duk yadda aka yi wani abun aka bata ta zo ta saka mana. To ta Allah ba taku ba, dangin mayu kawai." Ran baba a ɓace ya ce, "Habiba, ba cewa na yi ki shiru ba wai, wai ke wata irin shashasha ce? Ai wannan abin da kike yi shashanci ne. Yarinya 'yar cikin kike wa irin wannan abin. Yanzu yarinyar nan da ba mai hankali ba ce, ai da yanzu ta fara mayar miki da martani. Kuma da za ta mayar miki sai ki ce ta yi miki rashin kunya ko?" Tafe baki Inna Habiba ta tana ƙarasawa ciki ta ce, "Ƙarya na yi to ba dangin mayun ba ne? Kana kallon su nan makirai ne na ƙarshe, amma sai su dinga yin abu kamar mutanen kirki ita da uwar." Cikin ɗaga murya Baba ya tare ta ya ce, "Ya isa haka Habiba, ba na son jin maganar. In kuma ba za ki bari ba ki tashi ki bar min ɗakina, aikin banza aikin wofi. Duk wannan mugun halayyar naku shi kuke koya wa 'ya'yanku. Ga shi nan ba sa ganin mutuncin kowa. Wallahi ina takaicin halayyarku da na 'ya'yanku. Amma babu komai. Na san nan gaba kaɗan za ku gane ba daidai kuke yi ba." Ya ja dogon tsaki. Inna Habiba kuwa ganin ran baba ya ɓaci ne ya sa ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Sai harare-harare da take yi tare da ƙara jin tsanar mama da Ruƙayyatu a ranta. Dan cewarta saboda su ne mijinta ke yi mata faɗa. Ita kuwa Ruƙayyatu tana fitowa ƙofar gidansu ta hango Abdullahi jingine da motarsa, yana ganin ta ya saki wani murmushi wanda ke nuna farin cikin ganinta da ya yi. Ƙarasawa ta yi gurinsa bakinta ɗauke da salama, amsa mata yayi yana cewa, "Sannu da fitowa sarauniyar mata." Murmushi dai ta ce, "Rufa min asiri kar ka bani muƙamin da ban kai na riƙe shi ba." Murmushi shi ma ya ce, "Kin ma fi ƙarfin sarauniyar mata in dai a gurina ne." Ruƙayyatu ta ce, "To godiya nake da wannan matsayi." Abdullahi ya ce, "To meye abin godiyar?" Murmushi Ruƙayyatu ta yi wanda sai da duka kumatunta suka lotsa ta ce, "Muna ta magana ko gaisawa ba mu ba. An wuni lafiya?" Kallonta ya tsaya yana yi ba tare da ya amsa mata ba, don ba ƙaramin tafiya ta yi da shi ba. Sai da Ruƙayyatu ta ƙara maimaita gaisuwar sannan ya amsa, still idonsa na kanta. A nan dai Abdullahi ya gabatar wa Ruƙayyatu soyayyarsa, nan take Ruƙayyatu ta amsa soyayyarsa ba tare da ɓata lokaci ba. Hira sosai suka yi na soyayya, cikin hirar nasu ne Ruƙayyatu take faɗa masa saƙon babanta. Kallonta Abdallah ya yi ya ce, "Na yi laifi ko?" Cikin rashin fahimta Ruƙayyatu ta ce, "Laifin me kenan?" Abdullahi ya ce, "Laifin na fara zuwa gurinki ba tare da na nemi izinin baba ba mana." Murmushi Ruƙayyatu ta ce, "Ba na tunanin wannan ne dalilin kiran." Abdullahi ya ce, "To Allah ya sa hakan. Yanzu yaushe ne ya ce yake son ganina ɗin?" Ruƙayyatu ta ce, "Bai ce min ga time ba, sai dai kawai ya ce na sanar da kai yana son ganin ka." Duba agogon hannunsa ya ga ƙarfe 8:40 ya ce, "To in babu damuwa ki je ki tambaye shi in zai iya gani na yanzu sai a yi ta ta ƙare, kar na je na kasa bacci saboda tunanin meye dalilin kiran." Ya ƙarasa maganar yana dariya. Murmushi Ruƙayyatu ta ce, "Da wuri haka, ba za ka bari sai gobe ba?" Shi ma murmushi ya ce, "Kin san Hausawa kan ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe, kuma a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Na sani ko a ce min, na ce sani ko ce min zai yi na turo gobe a ɗaura mana aure." Zaro fararen idanunta Ruƙayyatu ta ce, "Gobe fa ka ce, sai ka ce auren 'yar tsana." Dariya ya ce, "Wane irin 'yar tsana kuma?" "I, gani ne 'yar tsana ce za ka aure ta duk lokacin da ka so saboda ita kasuwa za ka je kawai ka zuba kuɗi ka ɗauko ta." Dariya Abdullahi ya ce, "Yanzu dai je ki yi min iso gurin baban tukunna." To Ruƙayyatu ta ce sannan ta nufi cikin gida. Salama ta yi a ƙofar ɗakin baba.
Baba da ke zaune yana duba wasu littattafan addini ya ce, shigo mana Ruƙayyatu. Shiga ta yi cikin ɗarɗar don tunaninta Inna Habiba na ɗakin. Ganin babu Inna Habiba ne ya sa ta saki jikinta ta ƙarasa kusa da baban nata. Tana cewa a ranta, Inna Habiba ta yi halin nata kenan, wato fushi. Dama in dai Inna Habiba ta yi fushi ba ta kwana a ɗakin baba. Baba ne ya kalle ta ya ce, Ruƙayyatu na har kin dawo? I baba na dawo. Dama shi ne ya ce wai na zo na tambaye ka in za ka iya ganin shi yanzu ya shigo. Murmushi baba ya yi ya ce, me zai hana in dai yana da lokaci, ce masa ya shigo kawai. To Ruƙayyatu ta ce ta miƙe ta je ta sanarwa Abdullahi baba ya ce ya shigo. Ita ta yi masa jagora har ɗakin baba. Sannan ta fito ta bar shi ta koma ɗakin mamanta. Bayan fitar Ruƙayyatu daga ɗakin, Abdullahi ya gaishe da baba cikin girmamawa. A cikin sakin fuska baba ya amsa masa sannan ya ɗaura da cewa, samari, ya sunanka? Kan Abdullahi a ƙasa ya ce, sunana Abdullahi baba. Murmushi baba ya ce, to Malam Abdullahi, ka san dalilin da ya sa na ce ina son ganin ka? Cikin girmamawa Abdullahi ya ce, a'a baba. Baba ya ce, ba komai ne ya sa na ce ina son ganin ka ba sai don na san waye yake zuwa gurin 'yata. Don ya kamata a matsayina na uba in san waye yake zuwa gurin yarana. Ba don komai ba, sai don gudun ɓullowar matsala daga baya. Shi ya sa addininmu ya ce in yaro ya ga yarinya kafin ya fara zuwa gurinta, to ya nemi izini gurin iyayenta ba don komai ba, sai don iyayen su san waye yake zuwa gurin 'yarsu. To yanzu zamani ne Allah ya kawo mu, sai ka ga saurayi ba tare da neman izini ba zai zo gurin yarinya. Sai ka ga soyayya har ya yi ƙarfi a tsakaninsu ba tare da mahaifin yarinyar ya san da wa 'yarshi take tare ba. Sai wani abu ya zo ya ɓullo daga baya ka ji uba yana cewa ai ni ban san yaron ba ma. To kuma laifin kusan zan iya cewa nashi ne. Dan bai kamata a ce ya saki yaransa sakaka ba. Ya kamata a ce yana saka musu ido da lura da waye ke zuwa gurinsu. To hakan ne ya saka na ce wa Ruƙayyatu ta ce ina son ganin ka, saboda na san waye yake zuwa gurinta. Yanzu kafin mu je da nisa ina son sanin waye kai. Ƙasa Abdullahi ya da kansa ya ce, Baba, da farko dai ina neman afuwarka akan rashin neman izininka da ban yi ba. Na fara zuwa gurin Ruƙayyatu. Murmushi baba ya irin nasu na manya ya ce, babu komai Abdullahi, ai ya riga ya wuce sai dai a kiyayi gaba. Cikin jin daɗi Abdullahi ya ce, godiya nake yi baba. Ni dai kamar yadda na sanar da kai ne sunana Abdullahi. Ni ɗan nan Zaria ne cikin Tudun Wada. Mahaifina Alhaji Ahmad ɗan kasuwa ne a nan cikin kasuwar Tudun Wada. Yayin da ni kuma na karanci injiniyarin, yanzu haka ina aiki. Cike da gamsuwa baba ya ce, masha Allah, wane unguwa kake a Tudun Wadar? Abdullahi ya ce, baba gidanmu yana cikin unguwar Tudun Jukun. In dai aka ce gidan Alhaji Ahmad mai atamfa, to ko yaro ƙarami zai kai ka. Murmushi baba ya ce, to haka nake so, ka ga yanzu ba ni da haufi a kanka. Na san daga ina ka fito kuma na yarda kana da tarbiyya. Dan alamu sun nuna kai mai tarbiyya ne. Yanzu duk lokacin da ka shirya za ka iya turo min iyayen naka. Cikin farin ciki Abdullahi ya ringa yi wa baba godiya sannan ya masa sallama da zummar zai tafi. Cikin jin daɗi baba ya ce, to ka gaida manyan naka, bari na turo maka Ruƙayyatun ku yi sallama. Cikin jin nauyi Abdullahi ya ce, to baba, sannan ya miƙe ya fita waje. Bai fi mintuna 5 ba sai ga Ruƙayyatu ta fito. Ba wani hira suka yi ba saboda dare ya soma, suka yi sallama cike da shauƙin juna. Don zuciyoyinsu sun riga da sun kamu da son juna. Bayan sati 2, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, soyayya mai ƙarfi tana ƙara shiga tsakanin Ruƙayyatu da Abdallah. Gabaki ɗaya Ruƙayyatu ta sallama wa Abdullahi soyayya. Ta yarda ta amince ya zamo miji gare ta. Yayin da halayyar mutanen gidan babu abin da ya sauya dangane da ƙiyayyarsu ga su Ruƙayyatu. Kullum burinsu su ga sun ƙuntata wa mama. Su kuwa suna ci gaba da haƙuri tare da kau da kai daga duk wani abu da suke yi musu. Su Jamila ba sun fahimci soyayyar da ta shiga tsakanin Abdullahi da Ruƙayyatu. Nan take kishi da baƙin ciki ya tashi. Su ba su da wani buri da ya wuce su ga sun ƙuntata rayuwar Ruƙayyatu. Sam ba sa son ta ji daɗi. A ganin su in dai suka bari ta auri Abdullahi to fa za ta huta. Su kuma hutun ne ba sa neman mata. Zaune suka a tsakar gidan nasu suna hira, Jamila ce ta kalli su Suwaiba ta ce, wai kun lura da sabon saurayin da wannan yarinyar ta kuwa? Zaliha ce ta karab ta ce, abin da nake ta son tambayar ku kenan wallahi. Dan na ga kun yi shiru ba ku ce komai ba. Suwaiba ta ce, ku dai ku bari, ba wai da ku dai ku bari kawai.
Da akwai shirin da nake yi musu kuma ina fatan nasara. Nan da zarar shirina ya yi, to fa soyayyar tasu za ta tashi daga aiki kenan. Shewa suka ɗiba ga baki ɗayansu, Sadi ta ce shi yasa nake ƙara son ki sista. Da zafi zafin ki kike. Wato mu muna nan mun saki baki, ke kina can kina shirya plan. Dariya Suwaiba ta ce an faɗa miki ni ɗin ta wasa ce? Jamila ta ce gaskiya babu sanya a lamarinki. Ai ni zan iya yin komai don ganin Ruƙayyatu ba ta yi farin ciki ba wallahi. Suwaiba ta ce ke dai bari sista. Ai kuna nan zaune za ku ji ya kama gabansa ya ce ba ya yi. Dariya suka kwashe da shi suna shewa, haka dai suka ci gaba da shirya makircinsu ga baiwar Allah da ba ta yi musu komai ba. Bayan kwana 2, yau ma kamar kullum dawowarta kenan daga Islamiyya, tafiya take yi cike da nutsuwa. Takawa take yi kamar mai tausayin ƙasa. Zaune yake gurin suyar kifin shi, tun dosowar Ruƙayyatu yake kallonta, tare da raya abubuwa da dama cikin ranshi. Abin da ya saba ji kullum in ya ganta yau ma shi ne ya ji yana yi masa yawo a cikin jikin shi. Rintse idon shi da ƙarfi ya buɗe, shi sam baya son gasgata abin da yake ji game da ita. Dan gani yake yi in ya sake yi soyayya yanzu tarihi ne zai maimaita kansa. A fili ya ce, Khalil, kar ka bari ta yi galaba a kanka. Ka manta ne? Ka manta abin da ya faru a baya ne? Yi ƙoƙari ka cire ta a ranka, kar ka bari ta yi tasirin da za ta cutar da kai. Khalil, ka zama namiji. Rintse idanuwansa ya sake yi sosai yana kiran sunan Allah. A hankali ya buɗe idanuwan nashi wanda suka kaɗa suka yi ja saboda ya tuno abin da yake yi masa ciwo cikin rayuwarsa. A fili ya kuma cewa ba zan taɓa bayyana miki soyayyata ba, don na san ke ma ba za ki so ni ba. Hawaye ne ya ji suna saukar masa akan kumatun cikin sauri ya share su. Lokacin ne kuma wata yarinya ta zo tana cewa a bani kifi na ₦50. Amsar kuɗin ya yana ƙoƙarin bata kifin. Ruƙayyatu kuwa da farin ciki ta shiga ɗakin maman nata. Mama wacce ke zaune ta kalle ta ta ce me ya faru ne Ruƙayyatu? Na ga kina cikin farin ciki haka. Zama Ruƙayyatu ta kusa da maman nata ta ce mama, rana ita yau za mu tafi musabaƙa Kano. Yau Malam Suleiman yake cewa mu shirya insha Allah za mu tafi rana ita yau. Murmushi mama ta ce nan da sati ɗaya kenan fa Ruƙayyatu. I mana, nan da sati ɗaya idan mai kowa ya kai mu. Mama ta ce Allah ya nuna mana ya sa ku je a sa'a ku dawo a sa'a. Ruƙayyatu ta ce amin mama na, bari na shiga ciki. Ta ƙarasa magana tana miƙewa ta nufi uwar ɗakinsu. Da kallon mama ta bi ta fuska ɗauke da murmushi tana ƙara godiya ga Allah da ya ba ta yarinya ɗaya tamkar da dubu. Dan Ruƙayyatu ta zamar mata kamar yara 10 ne ta haifa. A kullum tana alfahari da kasancewar Ruƙayyatu ɗiyarta. Bayan kwana 2, zaune Ruƙayyatu take riƙe da ɗinki a hannunta amma tun zamanta ba ta soka allura ko ɗaya ba cikin shaddar. Gabaki ɗaya ta yi nisa cikin tunanin me ya samu Abdullahi ne kwana 2 shiru. Abin da bai taɓa yi ba, duk bayan kwana 2 3 yake zuwa gurinta. Amma yau gashi kwanansa 10 babu shi babu labarinsa. A ranta tana cewa ko lafiya? Gashi ita ba waya ke gare ta ba balle ta kira shi ta ji. Dan babanta ya ce ba za ta riƙe waya ba sai ta zana jarabawarta na fita makaranta tukunna. Fitowar mama kenan daga uwar ɗakin da ta ga Ruƙayyatu ta doka tagumi riƙe da ɗinki a hannu. Tsayawa ce tana kallon ta don tana lura da ita. Kwana biyun nan ba ta da wani aiki sai tunani da zarar ta zauna. Ƙarasawa mama ta kusa da ita ta zauna sannan ta saka hannu ta janye mata hannunta daga tagumin da ta yi. Firgigit Ruƙayyatu ta ɗago idanunta tana kallon mama. Don ita sam bata ji zuwan maman ba. Dubanta mama ta cikin sanyin murya ta ce Ruƙayyatu, tagumi alama ce ta damuwa kuma ni a iya sani na ba ki da wata damuwa. Ƙwalla ce ta ciko a idanun Ruƙayyatu ta ce mama, ni kwa ke da damuwa don na tabbatar ko tsanar da ‘yan uwana ke nuna min ya ishe ni damuwa. Murmushi mama ta ce ai na ce wannan damuwar ta zama jinin jikinmu kuma na tabbata yanzu ba shi ne damuwarki ba. Da har zai sanya ki tagumi, faɗa min damuwarki Ruƙayyatu. Faɗa min damuwarki Ruƙayyatu na ji. Mama ta ƙarasa zancen tana rungumo Ruƙayyatu jikinta. Ƙara lafewa Ruƙayyatu ta yi cikin jikin maman nata ta ce mama, Mama, Abdallah ne yau kwanansa 10 bai zo ba, ban sani ba ko yana lafiya ko akasin haka. Shi ne abin da ya saka ni damuwa mama.
Murmushi mama tai ta ce, ki kyautata zaton ki Ruƙayyatu, insha Allahu yana lafiya, na tabbata zai zo. Ruƙayyatu ta ce, Allah ya sa lafiyar yake. Amin, mama ta ce tana dungurin kan Ruƙayyatu ta ce, yaran zamani akwai rashin kunya. Oni Aminatu. Rufe idanuwanta Ruƙayyatu tai tana dariya, mama dai dariyar ta taya ta. Bayan sallar isha'i Ruƙayyatu suna zaune suna hira da mamanta, wani yaro ya shigo ya ce wai ana kiran Ruƙayyatu a waje. In ji Abdullahi. Mama ce ta ce ka ce tana zuwa. To, yaron ya ce sannan ya juya. Ruƙayyatu kuwa tuni farin ciki ya lulluɓe ta. Mama ce ta kalle ta ta ce ai sai ki tashi ki je. Dama ɗazun kika gama hirarsa. Cikin jin kunya ta miƙe ta shige cikin uwar ɗakinsu don shiryewa. Sanye ta fito cikin hijabinta har ƙasa ta yi wa mama sallama ta fito. A tsakar gida ta iske su Suwaiba suna hira tare da iyayensu da yake da wutar NEPA a gari, sannan Sani ta yi musu da za ta wuce sai suka ɗibi shewa ga baki ɗayansu ba tare da sun amsa mata ba. Girgiza kai Ruƙayyatu ta tana fita daga gidan, a ranta tana yi musu fatan shiriya. Tsaye ta hango Abdullahi jikin motarsa, zuciyarta ne ya cika da farin cikin ganinsa da ta yi. Ƙarasawa gurinsa tai tana mai sallama ba tare da ya amsa sallamar nata ba. Ya ɗago yana kallon ta cikin wani irin yanayi. Gaban Ruƙayyatu ne ya faɗi, ganin yanayin da yake ciki. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan ya katse ta cikin wani sarƙaƙƙiyar murya da cewa, ashe dama haka kike ban sani ba Ruƙayyatu? Ashe dama fuska biyu gare ki? Ashe dama Ruƙayyatu kyan ɗan maciji gare ki? A haka dai kamar ta Allah, ashe a baki Musa ne Fir'auna a zuci. Wallahi Ruƙayyatu na yi nadamar soyayya da ke. Ina takaici in na tuno na taɓa son ki. Ruƙayyatu kenan. Sam ban zaci haka daga gare ki ba, ban yi tunani ba, ban yi tsammani ba, kin zama mutum a fuska. Da ina murnar na samar wa ‘'ya'yana uwa ta gari, ashe na yi kuskure ne. Na gode wa Allah da na gane wace ce ke tun yanzu. Ruƙayyatu, ina so daga yau ki saka a ranki Abdullahi ya daina son ki. Sannan ki ɗauka Abdullahi bai taɓa sanin ki ba. Ke ma ki manta da shi, don a gaskiya ba zan iya auren ki ba. Ba zan iya auren mai hali irin naki ba, na haƙura da ke har abada. Dama abin da na zo sanar da ke kenan. Sai an jima. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.